Abu uku ne Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da yaƙar Allah da manzansa. Su uku ne: da cin riba, ta'amuli da riba, Allah ya sifanta shi da yaƙi da Allah da manzansa. Sai kuma abin da ya zo cikin faɗar Allah, inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'azim. Allah ce lalle inna kawai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa barna a bayan ƙasa, sakamakon su kawai an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a gicciye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko a yayyanke hannayensu da kafafuwansu a tarnaki, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su daga ƙasar. Allah ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan wulakanci ne gare su a duniya, walahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba mai girma. Saboda haka kaga waɗannan abubuwa guda uku, cin riba da as-sa'yu fil ardi fasadan da kuma qat'u tariq, wato mutum ya zanto maci riba ne ko kuma mai yaɗa barna a cikin ƙasa ko kuma mai fashi, mai ta'addanci, mai tara hanya, ya kashe mutane, ya sace mutane, ya kwaci dukiyarsu, ya yi musu fashi, ya razana su, ya kwashe su, ya yi kidnapping ɗinsu. Waɗannan shine as-sa'yu fil ardi fasadan. Su ne Allah subhanahu wataala ya kirawo su masu yaƙi da shi, masu yaƙi da manzansa. Banda waɗannan babu wani laifin da aka kirawo shi da irin wannan sifa, da irin wannan sifa. A kirawo abu da yaƙar Allah da manzansa, a ce sana'arka shine yaƙar Allah da manzansa. Kana harka da riba, kana yaƙar Allah da manzansa. Kana fashi, kana yaƙar Allah da manzansa. Kana tare mutane da makami ko a cikin gari ne, ka tare mutum da makami ka ƙwace wayarsa, namiji ko mace ko yaro, yaƙar Allah da manzansa ne. Kana satar mutane, kana neman kuɗin fansa, yaƙar Allah da manzansa ne. Saboda duk wannan suna cikin as-sa'yu fil ardi fasadan, yaɗa barna a bayan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta da wannan cewa duk mutumin da ya hana mutane sakat da ta'addancinsa, to da shi yake yi, ya jira ya ga ranar haɗuwarsu da shi.